أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم مصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين، سيما بقية الله في أرض صاحب العصر والزمان، أرواحنا له فداء. To insha Allah, kamar da muka sani a zamanmu na jaje na kwanakin Ashura, idan ranar da muka saba yin tafsiri da Nahjul Balaga suka zo, su ɗin muke yi. Kowa komi zaman jaje ɗin shi ma tunatarwa ne dangane da abin da ya shafi addini. Saboda haka tafsiri da Nahjul Balaga duk za su iya shiga cikin jimlar abin da ake iya yi a lokacin Ashura ne. Don haka yau za mu ƙarasa huɗuba ta 84 ko da biyar, a kida yakan bambanta, a nan Nahjul Balaga. Ɓangare na uku mun fara wancan karar, lokaci ya ƙure mana sai muka bar shi. Wannan huɗuban an ɗebo wurare uku ne a cikin doguwar huɗuba, aka ɗebo 'yan wurare kaɗan. Na farko dangane da sifan Allah a wajen shaidawa da ba Ubangiji in ba shi ba. Sannan na biyu a ɓangaren wa'azi, aka yi wa'azi da lura da abin da ya auku ma waɗanda suka gabata don ya zama wa'azi ga 'yan baya. To ɓangare na uku sifan aljanna, wanda zai kasance doguwar magana ce, amma kalmomin da shi Sharifin Rabi rahimahullah ya ɗebo ɗan kaɗan ne. Ya ce darajatun mutafadilat wa manazila mutafawitat la yanqati'u na'imuha wa la yad'anu muqimuha wa la yahramu khaliduha wa la yab'asu sakinuha. Mun riga mun karanta, mun yi tarjama, yanzu za mu ɗan sharhi ne akai. Darajatun mutafadilatun wa manazil mutafawitat, duk ma'anansu ɗaya, wato aljanna darajoji ne wadda wasu suka fi wasu, mafifitan juna, wasu sun fi wasu, da masaukai sun ma haka nan. Fifikon darajoji da masaukai a aljanna dangane da imani ne, martabobin imani, ma'arifa da kamala. Mumine kamilai wanda suka kai martaban aiki da ikhlasi su ne ma'abota darajar da ya fi ɗaukaka, wanda kuma ba su kai su ba suke da tawayan kamala ɗin su ne suke da darajar ƙasa. Kuma ya zo a hadisi cewa wasu 'yan aljanna za su hango ma'abota illiyin a aljanna da za su hango su kamar yadda ake ganin taurari a sama. Wasu 'yan aljanna za su hango gidajen wasu 'yan aljanna, su ma suna aljanna ne, amma za su hango gidajen wasu 'yan aljanna kamar yadda muke kallon taurari a sama. Ce ga gidan wani can, sai ka hau jirgin sama aljanna za ka je gidan wani na. Shi jirgin sama aljanna ba ana zuwa airport ne a yanki tikiti a hau. Kujeranka ne za ka shige da ka ce gidan wani kawai kawai, shi ke na halas. To ya zo kuma hadisi cewa aljanna tana da darajoji 100, tsakanin kowace daraja da wata shigen abin da ke tsakanin sama da ƙasa, kamar tsakanin sama da ƙasa har hawa 100. To mafi girmanta Firdausi, kuma a kanta akwai al'arshi, ita tafi kowane aljanna. Daga nan ne kuma ƙoramun aljanna kan kwararo.
Ya zo a hadisi cewa in kun roƙi aljanna Allah aljanna, to ku roƙe shi firdaus. Wannan mun karanta a makon da ya wuce, da yake muna cikin yi lokaci ƙure mu na muka bari. To kuma a cikin waɗansu ba'adin ruwayoyi, mafi girman darajoji na mafi karanci, kai zance mafi ƙarancin daraja na abin da ake ba mumini a cikin aljanna ya yi daidai da duniya. Wala Allah a faɗi ba a daɗi ba, saboda idan daɗin duniya mai gushewa ne, amma a ce ainihin sararin gidanka ma kawai duk duniyan ne kaku a nan, kamar da ya zo nan ko rabonka na duniya duk da faɗi da yalwanta. A wani hadisi, a wani huduwa da makaranta na Amiru ya ce rabonka a wannan ƙasa mai yalwa shine tsawon jikinka, tsawo da faɗin jikinka, saboda kabari ke fulotin ka ke fulotin mutum daidai tsawo da faɗin jikinsa, inda za a saka, inda za a kara ne a saka shi ke nasa fulotin ke nasa kasan ke yana da wani kaso. In ka ce man to ai yayi gida ba faɗa ko yayi gona ko yayi kaza, oho ina ya tafi da su ne. To wannan fulotin dai shine nasa, wannan inda aka aga kabarin, ko shi ma in an ɗibi kabarin da yawa to ba shine nasa ba, nasa daidai inda jikinsa ne yake. In an ɗibi kabarin da faɗi, to daidai dai inda aka saka shi ne shine kasonsa na ƙasa. To shi ko duk duniyan nan duk faɗinta shine faɗin talakan gidan talakan aljanna, inda akwai talaka ne, wato mafi ƙarancin ni'ima. Kuma wanda ya fi martaban da ya fi kowanne girma shine martaban Ridwan, yarda. Don yarda ya fi komi. Don akan wannan nan muka tsaya wancan karan, ina mana bayanin cewa akwai ni'ima wadda ke komawa ga jiki, akwai ni'ima da ke komawa ga ruhi. Kazalika azaba, akwai azaban da ke komawa ga jiki, akwai azaban da ke komawa ga ruhi. To ni'iman da take zuwa ga ruhi ta fi daɗi fiye da ni'iman jiki. To kuma azaban ruhi ya fi azaban jiki. Allah ta'ala yana cewa wa'ada Allahu al-mu'minina wal mu'minati jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha wa masakin tayyibatan fi jannati adn. Allah ya yi alƙawari ga mu'minai maza da mata, ya masa alƙawarin gidajen aljanna wanda ƙoramu ke kwarara a ƙarƙashinta, kuma za su dawwama ciki, da kuma gidajen kwana ko wuraren zama masu kyau ba a cikin aljannan zama, aljannata adan, aljannan zama shine jannata adan. Adan adana shine kaman ya zauna ke. To wannan kaga an ba da bayanin kaga gidan aljanna kenan da ni'imar da sai Allah ta'ala ce warduwanu minallahi akbar. Ridwanu minallahi akbar, akbar min madha? Min aljanna. Wato kaga sai aka ce ainihin to yardan Allah ya fi duk wannan, ya fi duk ni'ima, ya fi ni'iman aljanna. Ga zan mun ana magana ni'iman aljanna sai mu tattauna za mu ci mu sha abubuwa masu daɗi. To wannan to akwai abin da ya wuce wannan, shine yardan Allah. Ridwanu minallahi akbar. Zalika huwa al-fawz al-azim. Wannan ridwan min Allah din huwa al-fawz al-azim, shine babban rabo, shi yafi kowanne. Kaga yafi shiga aljanna kenan ko? Wato son amin yardan Allah gare su da son sa gare su ya fi girma daga dukkan jin daɗin aljanna, ya fi jin daɗin aljanna. To irin wannan jin daɗin ba kowa ne zai kai gara wannan ba. Wannan keɓantacciya ce ga Waliyan Allah wadda suka kai kamala a makamin muhabba, son Allah, suka kai matsayin, sun kai ga son Allah, kuma kamilai a ibada. Yawa, kamilai a ibada, wato akwai su da ibada ta ɓangaren jiki, akwai ɗamfaruwan ruhin su tare da Allah wajen son Allah. Duk bari sun bari, duk yi sun aikata da gangunan jikunan, amma kuma ruhinsu ya kai shauƙinsa ya nutsa a son Allah, sun kai martaban ma'arifa da mahabba. A cikin ruwayan Zurara, mun karanta wannan ma ba a manta ba, a cikin batun falalan kuka a saboda Hussein alayhi salam, an rawaito daga Imam Sadiq alayhi salam ya ce duk wani bawa gobe kiyama za a tashe shi ne idanunsu na kuka, sai wanda suka yi kuka a kan kakana, su wa'annan waɗannan wanda ya kuka akan kakana za a tashe shi akwai natsuwa idansa da bishara, kuma farin ciki zai riske shi a fuskansa, alhali an bijiro da halittu ana masu hisabi. Su ne waɗanda suka yi jajen Hussein alayhi salam, su suna ƙarƙashin al'arshi, a inuwan al'arshi, ba su jin tsoron mummunan hisabi. Sai a ce da su ku shiga aljanna, sai a ce masu ku shiga aljanna, sai su ki, sai su zaɓi zama a majalisinsa da tattaunawa da shi. A ce ainihin iyalanku na hurul ina na jiranku ba, tare da yaran da suke muku hidima, wuldanul mukhalladu, kuma suna jiran su su yi muku hidima. Sai su ga cewa shi wannan mahallin da suke zaune ya mafi masu. To kaga kenan ka karka tsammaci darajojin aljanna da zama tare da hurul in da gilmanul muhalladun suna ma mutum hidima. In ka lura wa'annan daɗin jiki ne, ruwan min Allah kuwa daɗin ruhi yawa. Don haka ne ya zama gayan hankoron ko kuma nazarin su a imma alaihi musallatu wassalam shine kaiwa ga wannan jin daɗi ma'anawi, wato jin daɗi da yake zuwa ga ruhi, kamar yadda a zancen Amirul Mu'minin alaihi salam yake cewa ma abattuka khawfan min narika wala tama'an fi jannatik walakin wajadtuka ahlan lil ibadati fa abattuk. Wannan zance akwai da yawan mutane zaka suna cewa akwai wata sufiya Rabi'atul Adawiya, suna jingina mata zance Amirul Mu'minin ne. In ma an yi wata Rabi'atul Adawiya a wani zamani, to tuntuni aka yi Amirul Mu'minin cewa ya rabe ban bauta maka don jin tsoron wutanka ba ko don kwaɗayin aljanna, na ga kai cancanci in bauta maka ne bauta. To bauta wannan bautan arifai ne, yawa bautan arifai ne. Na taɓa jin wani yana wani bayani, wani malami yana bayani yana cewa wasu shi yana suka ne, shi kila bai Ya ɗauka wannan shi yana sukan sufaye ne, ya ɗauka wannan zancen sufanci ne, bai san zancen arifai ne, zancen an biya wa siddiƙi ne. Wai yana cewa ya za a ce mutum ba yana bauta domin lada ba, samun lada ba, ko kuma jin tsoro ba, alhali Allah ce abuduhu khawfan wa tama. Sai mu ce maka ya shek, in ka yi wani karatu, akwai wani karatun da baka sani. Haka ne, an ce mu bauta Allah tsakanin tsoro da sa rai. Mu ka muna da kuka ga mu matsorata ne, muna jin tsoron shiga wuta, muna kuma kwaɗayin mu shiga aljanna. To ina ga kuma waɗanda su kuma matsayin su ya wuce wannan ba? Ba an ce maka matsayi matsayi ne ba? Yawwa, a matsayi matsayi ne. Wasu ma in suka matsayin nasu, in suka yi magana, in ba za ka gane ba, maka gane ba kai zan ce, maka gane ba, ƙyale musu kayan su, tun da kai ba za ka iya fahimtar wannan magana. Daga cikin su akwai wanda ke cewa ma ya rabbi, in ka san na bauta maka domin na jin tsoron wuta ne, sani, in kuma ku ɗaya na ne kar ka ba ni, kai nake bauta ma saboda ina son ka, ina son ka. To kai in baka gane wannan ba, sai ka bar shi da maganarsa ba, ka ce to wannan magana irin na so nan ne. Akwai wani mawaki da ke cewa in ma ladan son Ali jahannama ne, to shi jahannaman yake so don yana son Ali. Don abu da ba ladan son Ali ba zai zama jahannama ba, wato gaya ne, abin nan kai mubalaga ne ka cewa ko ma me zai same ka kawai shi ya same shi yana son Ali ne kawai. To kuma cikin za mu ga in ka ce mana to tsoron wata fa, sai mu ga cewa to kuma ka karanta ma'asurat na a'imma. Na'am, suna koya mana ne, suna koya mana za mu yi bambanci, mu roƙi Allah muna magiya. Akwai da cewa ya rabbi, idan da sa ni a wuta zai sa ka ƙaru, girman ka ya ƙaru, daraja ka ya ƙaru, da na roƙe ka da wuriya don girman ka ya ƙaru, don ka amfana. Amma na san ya rabbi, in na kasa na wuta ba zai amfane ka da komai ba. To ya rabbi, menene naka na yi mana abin da kai ba amfana ba za ka yi ba, ni ko zan cutu. To kaga wannan bambadanci ne irin da bayan Allah wanda ƙarshe ko kuma ya rabbi, wa in adkhaltani nara fa fi dhalika sururu nabiyik, wa in adkhaltani aljannata fa fi dhalika sururu, wa in adkhaltani nar, astaghfirullah, me nace, wa in adkhaltani jannata fa fi dhalika sururu wa nabiyik, aljanna ne surur nabiyik, wa in adkhaltani nara fa fi dhalika surur aduwik, wa ana a'lam wallahi anna surura nabiyika ahabbu ilayka min surur aduwik. Wannan babban shi ne na bayan Allah. Wato ya rabbi, in ka sa ni a aljanna, na san annabinka zai murna, a zai farin ciki da wannan. In ko ka sa ni a wuta, makiyinka zai murna, Iblis kenan, Iblis zai murna, ya ce yawa na sami ɗan rakiya. To ni kuma na sani wallahi ka fi san annabinka ya murna da ce a makiyinka ya. To kaga duk wa'annan, kaga sun koyar da mu bambadanci iri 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 iri. Amma lokacin to sun kace mana to su wa'annan mutanen su kuma ba su kai gayan zirwa ba. Kamar yadda aka tambayi manzo Allah cewa me yasa kake ta bauta har kafafunka na tsatsagewa? Ma'anar tsatsagewa yana kumbura, ba wai yana cewa jini na fitowa, wato har kafafun su kumbura. Me yasa kake ibada? Yakan tsaya da daddare har kafafun su kumbura. Su kumbura ya fi ma'ana a kaman akan su tsage, amma ma'ana a duga ya zo a tsagewa ne, amma abin da yake nufi kumburi yake nufi. Me yasa kake ta sallah har kafafunka su kumbura, alhali kai Allah ya yafe maka zunubanka, abin da ya gabata da abin da ya jinkirta? Gobe kiyama manzo Allah zai tsaya gaban Allah bai da laifin kum. Ma'anan Allah ya gafarta masa ba da unwanin yayi laifi ne aka gafarta masa, shi ba mai laifi ba ne sam sam, shine ma'anan gafara. Allah ta'ala ya share zunubi daga gare shi, ba shi bayan zunubi ba, ma'anan sa ba wai yana zunubi ne a yafe masa. Mun karanta wannan a wani bayani cewa ainihin tun da dai a tafsiri la yaghfir Allah la yaghfir laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara a cikin farkon suratul Fath. In ba a manta ba, a tafsirin mun kawo cewa tunda manzo Allah ba yi da zunubi, to gafaran yana nufin wani abu. To sai aka tambaye shi, to me yasa kake bautan Allah ne kai zaka gamu da Allah ba wani laifi? Yace ba na zama ba mai shukura ba. Ashe kaga bautan da manzo Allah yake yana a babin menene? A babin yana jin tsoron wuta, ko a babin yana son aljanna? A babin yana godiya ga Allah don ni'imar da Allah ya masa, ya ga Allah ya cancanci gode masa. Kaga wannan zurwan ibada ke. Saboda haka idan baka kai wannan mustawan ba, sai karkace ba a kaiwa, amma kai ne baka kai ba ko? Amma wasu sun wuce nan, sun fi ƙarfin su yi kwaɗayin aljanna, sun fi ƙarfin su yi tsoron wuta. Saboda haka zurwan ibadan su sun nutsa ne a kan Allah. Wannan ibadan arifai kenan. To su ibadan su duk ayyuka na jiki duka suna yi, tare da haka kuma ruhin su tsamfaruwansa da Allah ya kai inda yake. Saboda haka lazza jin daɗi za su samu na kasantuwa da Allah, shi kuma ya fi aljanna, ya fi aljanna daɗi. To martaban Ridwan da sa'ada shine zirwa wanda yake daɗi ne da zai kai ga ruhi maimakon jiki. To shi kuma mai muƙabala da wannan shine shi kuma mai zamu ce mashi matsayi na taɓarwa ga ma'abota shakawa yan wuta, shi kuma ya fi zafi. Yau kamar yadda daɗin ruhi ya fi daɗin jiki, to haka kuma azaban ruhi ya fi azaban jiki. Allah ta'ala yana cewa ga hikaya ga 'yan wuta za su ce rabbana innaka man tudkhilin nara faqad akhzaita. Ya ubangijin, wanda ka shigar wata ka muzanta shi, ka kunyata shi. To kunyata ɗin nan ya fi tsanani akan azaban jiki. Domin kun ga anan sun ce man tudkhilin nar faqad akhzaita. Wannan cikin addu'an bayan Allah ne, suna roƙo suna cewa ya rabbi, wanda ka shigar wata ka walakanta shi, ka kunyata shi. To ba su sai suka ce ahzaitahu, ba su ce ahraqtahu ba. Rabbana innaka man tudkhilin nar faqad ahraqtahu, wanda ka shigar da shi wata ka kona shi, sai suka ce ka kunyata shi. Domin azaban kuna yana zuwa jiki, azaban kunyata fa yana zuwa ga menene? Wa ke jin a ina ake jin kunya? A gaya mini, a hannu ne ko a kafa ko a ciki? Wani ruwa ne sunansa kunya, sai a ba mutum ya sha sai ya ji zafi. Menene kunya? Ina ake jin kunya? Ruhi yana koma ga ruhi. Domin shi kunyata azaba ne ruhani, ihraq bin nar kuma kuna da wuta da macizai da kunamai da tsinnaku da sauran nau'o'in azabobi suna kubawa ga jiki. To ba makawa ko kunyatan ya fi tsanani. Wato a ga mutum a wannan halin, shi da za a azabta shi wani bai gani ba, ba ganin wasu idan da ba za su ba wanda zai gani, wanda zai za su yi sauƙi sauƙi, amma a kunyata shi, a tozarta shi, mal jama'a suna kallo duk sun sani. To wannan ba ƙaramin azaba ba. Da za a samu mutum kamar babban mutum ne, a same shi a bulale shi, kama a haɗa shi da wani mashin, mashin ya mashi bulala, ba mutum ba. Duk mutum ne zai ji haushin cewa wai zo ne yake min bulala, zai zama har da kunya. A saka ce shiga wani ɗaki, wani mashin ya lakaɗa masa duka ya fito, amma ba wanda ya sani ashe mashin ya mutu, ba ya ci duka ba. Kamar an shirya ma mashin ɗin yana da bulala, duk inda ya shiga yana dukansa, amma ba wanda ya gani.
In ya gama ya fito, kila ya wanka ya gyara, ya zo ya misisi da idanu, a ce me ya ce? Eh, wani mashin ne yana ma mutum tausa. Oho dai, ba wanda ya sani tausa ya masa, ya ci duka ne. Oho dai, kaga ba wanda ya sani. Amma da za a zo da shi a gaban mutane, kowa ne yana ganin su, shi kun babban mutum, a ce to yanzu za a bulale shi, to zai gulmace bulalan mashin 100 da bulalan biyu ma a gaban mutane. Zai gummace saboda wancan ba kunya, wahalan jiki ne, ba kunyata. Wannan kuwa akwai kunyata a ciki. Sannan sai a ci gaban magana ya ce la yanqadi'u na'imuha, ni'imanta baya yankewa. Wai ishara ga ita aljanna, ni'imanta baya yankewa. Ayoyin alkur'ani da yawa sun nuna ni'iman aljanna ba mai yankewa ba ne. Allah ta'ala yana cewa daga cikin wayannan ayoyin: masalul jannati allati wa'ida almuttaqun tajri min tahtiha al-anhar ukuluha da'imun wa dhilluha. Ukuluha da'imun wa dhilluha. Ga misalin aljannan da aka yi ma masu takawa alƙawari a cikin suratul Ra'd. Ƙoramu na kwarara ƙarƙashinta, abincinta dawwamamme ne, wato ba lokacin da zai ƙare ke, da kuma inuwanta ma dawwamamme ne. Kun san inuwa a nan kinaya ne ga fitowa rana da faɗuwanta ko? Kuma mai ke yin inuwa? Abin da ya kare rana, sai abin da ya kare rana shi ke yin inuwa. Rana tana da zafi, sai abin da ya kare ta ya maka inuwa. To shi aljanna la yarawna fiha shamsan wala zamharira, ka ba rana din ba zafi, ballantana a ce inuwa. Wato inuwanta, inuwa kina ga ni'ima ne kawai, ni'imanta da wamamme ne, ba ainihin wani lokaci zafi ne, wani lokaci sanyi ba, a ni'ima ne kawai da wamamme, shine zillu hada. To abincinta kuma kun kusan ka da abinci yake a nan yana da lokaci, yana tafiya tare da lokaci ne. Duk lokacin da ka so wani nau'in abinci za a ce maka ba lokacinsa ba ne. Kamar 'ya'yan itatuwa, akwai na lokacin sanyi, akwai na lokacin bazara, akwai na damina, sai a lokacin ake samu. Wannan kusa aka ce maka da'im, kuma sannan in ka tsaya so ka aje sai ya ruɓe, in bai nuna ba sai ka nunka, in kuma ka manta da shi ya ruɓe, ko kuma ka aje wani abu sankara ya zo ya ci, wasu su cinye su lalace. Sai wani kusa aka ce da'im, baya da'im, dawwamamme ne, ba lokacin da babu, kuma ba fuskantar scarcity a aljanna, ba scarcity. Ba ka ce a kama wani abu ce to ai yanzu babu shi sai an kawo, ina ba aljanna ba. Ko kuma a ce maka ainihin ka jira a dafa. Kasan mai maji daɗin duniya in yana bukatan kayan jin daɗi sai ce a kawo ka, wani lokaci ta ce mashi yanzu ya ƙare, ko min jin daɗinsa, ko kuma ya jira ko ya saurara yanzu daidai wani lokaci ya ce yana son kaza, ya ce ai ka san wannan da damina ake samu, yanzu kuma rani ne, ba lokacin ka ba. To ukuluha da'im wa zilluha. Kuma ya ce wa ashabul yamini ma ashabul yamin fi sidrin makhdud wa talhin mamdud wa dhillin mamdud wa ma'in maskub wa fakihatin kathira la maqtu'atin wa la mamnu'a. Gashi nan a cikin suratul Waqi'a, sifan aljanna. Wannan mun kusa suratul Waqi'a ma ji bayani. Yana cewa kuma a cikin Sad: inna hadha la rizquna ma lahu min nafad. Wannan arzikin mu ne ba karewa gare shi, abadan sarmadan yana nan. To ni'iman aljanna baya karewa, baya yankewa, domin cancantan wannan ni'ima ya wo asali ne daga ainihin Wata sifa wanda shi ma baya canzawa. Yawa, alal misali, da za mu ce maka ladan aljanna muƙabil ɗin aikin duniya ne, in ka ce mana eh, sai mu ce maka to ai aikin duniya an yi an gama. To ya za a baka, ya za ka yi aiki mai iyaka a baka lada maras iyaka? Bari ba ku misali da sallah. Alal misali, hamsu salawat. Hamsu salawat kana yi ne kowace rana, kana sallah sau biyar. To in aka baka ladan sallah da wamamme abadan sarmadan, ba na adadin sallolin da ka yi ba, na har abada. To za mu ce a ai ko ka cancanci wannan, ya kamata a ƙididdige ladan sallolinka ne daidai wa daidai, sai a zo a baka ladan su kawai shi ke. In ka gama ce to ka ga sallolinka ya ƙare. Ta nan wanda ya sallah mai yawa sai ya samu da yawa ke. To Allah ta'ala in zai ba da lada yana bayarwa da unwanin cewa kai a itiƙadinka in ka rayu ko da ya dawamar da kai a duniyan ne ba za ka fasa ba. Saboda haka sai baka lada da waman, saboda duk matukan ka rayu za ka yi sallah, saboda haka ladanka da wamamme. To kuma shi Allah ta'ala shine jawadul mutlaq, wato shine mai baiwa, mai mutlaqin baiwa. Saboda kaga shi baiwansa ba mai tankwarwa ba ne, tunda shine mutlaqin mai bayarwa. Idan ya zama bayarwansa yakan bayar ne wani lokaci hana, ya zama yayi kama da sauran masu bayarwa ke. To sai ya bambanta nan, sai ya zama sai yana ba da mutlaqin abu kawai. In ya bayar ya bayar gaba ɗaya ne kawai. Wannan karimci, gayan karimci ke, shi karimi ne. Kasa idan aka ce mutum karimi ne a nan, yana biyan ladan aiki ba tare da la'akari da aikin da aka yi, sai aiki kaɗan ya ba da lada mai yawa ke. To idan aka kai ga mutlaƙin karimci ba, wanda shi kuma shine gayan karimci, to shi kuma sai ya ba da ladan da ba iyaka. In ce ko in wani karimi mutum ya ba da lada mai yawa, in ce ko zai zama yana da yawan gaske ne har a faɗi mai kilarin sa ko a ce kamar ladan ya ce ya girman kaza, a ce ya ai kaza ya bashi, a ce kamar ya sai a genta ce abin ko. To idan Allah ya bayar fa, sai zama shi ba za a iya kinta da kimanta a ce ga iyakar kaga. To ni'ima kenan, ni'ima kenan, ni'ima mai dawama. Ni'iman duniya mai karewa, mutum yana tare da, yana cikin jin daɗin duniya yana tare da tsoro iri-iri, tsoro iri-iri. Daga ciki akwai yana jin tsoron kada ni'imar ta bashi ko kuma kada ya bata. La mahalata ɗayan biyun kuma yana jin tsoron kada ta bashi, to in ba ta bashi ba fa shi zai barta, ɗayan biyu dole. To kaga ni'iman aljanna ko ba jin tsoro wayannan tsoron biyu, shi ba zai bar ni'iman ba, ita kuma ni'iman ba za ta bashi. Saboda kaga ni'ima babu tsoro ke, ni'iman duniya ko tare da tsoro. Sannan ka samu babban maji daɗin duk duniyar nan, ba maji daɗin sarauta ba, wanda ya fi kowa jin daɗi nake nufi. Kar ka ce akwai maji daɗi a garin ku, na ce maji daɗin duk duniyar nan, to ba wannan ba, wannan maji daɗin garin ku sha wahala ne. Ina nufin wanda ya fi kowa shan shagali a duk duniyar nan, za ka same shi matsoraci, yana jin tsoron shagalin zai ƙare, yana jin tsoron shi kuma zai mutu ya bar shagalin. To kaga ga masu masa hasada suna neman sarawa shi kuma da shagalin, kaga yana jin tsoron to shi ne wannan abu zai dawo muku koya shi. To kaga sai aka ce wannan layan qadi'u na'imuha, ni'imanta bai karewa. To wala yad'anu muqimuha, mazauninta kuma baya tashi. Za'ana irin kina ga yadda sauka da tashi a tafiye tafiye, idan mutum ya da zango bayan wani lokaci sai ya tashi ci gaba da tafiya. To shi wanda ya je ya shiga aljanna ba ya da zango ba, ita wannan duniyar ma gaba ɗayanta zango ce, saboda an sauka an shigo ta haihuwa, Kuma za a fita ta mutuwa. To idan aljanna fa, ran da aka ce Allah aka shiga aljanna aka buɗe ƙofa mutane suka shiga, to yaya? Akwai ran da za a fita? Ba fita. Wato wannan ya nufi gidan dawama kenan, ba ni'iman bai karewa, kai kuma ba ran nan za ka fita ka bar gida. Allah ta'ala yana cewa lillazina taqaw inda rabbihim jannatun tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha. Kalman khalidina fiha ana ta maimaita shi wurare daban, wato ababen dawwama a cikin ta, wato musu yan aljanna za su dawwama a aljanna ba fita, khalidina fiha la yabghuna. Nan kuma ya cewa innal ladina amanu wa amilus salihati kana lahum jannatul firdausi nuzula khalidina fiha la yabghuna anha hiwala, la yabghuna anha hiwala. Wannan kuma sai aka ce ba su biɗan kuma musanya. Ka san ni'ima kamar ya kai gaya kenan ko ka san da za ka samu maji daɗi a ni'iman duniya, yana cikin ni'iman duniya, inda za ka ce za ka so wata ni'ima ba wannan ba, zai ce eh, saboda akwai shi ma ya san cewa akwai wata ni'iman da shi ba yi da, yana son a musanya mashi wannan ni'iman da wannan. To amma su saboda gaya ya kai makwara, la ya bugu wani alahiwa, ba su neman musaya. Inda za a ce musu to suna son mene, an ce Allah ta'ala zai tambayi aljanna me suke so, sun ce ai ba wani abin da suke so, sai a ba ku da wata buƙata, a ce to ai rabbi ai ba abin da baka yi mana ba, mun shiga aljanna ba wani abu, kuma ce ku yi tunani dai ko kuna son wani abu ne, sai a gaskiya ba abin da suke so. Ka gaya min don Allah, illa nan yanzu a nan ne ce maka me kake so, ka ce amma ai kai komai, me za a yi maka ce an yi komai ai, amma ɗan aljanna a ce to ka imajinan to mana, ka kasa imajinan to wani abu, ka sawwala ko kana son wani abu, ka ce kai ba wani abin da kake so don komai ne, domin shi aljanna ma ya wuce imagination ɗinka. Saboda haka yaya a cikin aljanna Allah ya tanadin abin da ido bai taɓa gani ba, kunne bai taɓa ji ba, bai kuma taɓa faɗowa a zuciyar wani ba. Saboda haka wannan abin ba za su iya tuna wani abu ba, sun komai ma ko da za su yi tunanin wani abu, su ai wannan ma abin da ke nan ma ya wuce wannan. To haka la ya bugu wannan haihuwa. To kaga aljannan kenan da wasu kan hasaranta kan ɗan abin duniyan da yake karewa, wanda har wala bakin ciki kan shigi mutum, yakan shigi mutum sosai a duniyan nan har ya kai har ya kashe kansa. So wani kan kashe kansa saboda bakin ciki, ya gummace bar duniya, ko ya shiga wani hali ya gummace, in bai kashe kansa ba ya gummace ma ya mutu saboda bakin ciki ya shige shi. Kun ga wannan muna iya cewa ainihin irin wannan bakin cikin jismani ne ko ruhani? Wanda za ka ce kaga ruhani ne, kaga man kunyata ɗin nan da bakin ciki duk zai koma ga ruhi, shi ko azaban jiki zai koma ga gangan jiki. To shi wannan kunyatan da bakin cikin sun fi tsanani akan ƙunan wuta da harbin kunama da tsaran maciji, duk kunyatan ya fi tsanani. A cikin Majma'ul Bayan a fassaran wannan la yabghuna an hashi wala, ya ce ai da'imi na fiha la yadruna an tilkal jannati tahawulan ila mawdi'in akhar li tibiha wa husul muradihim fiha. Yawa, wato kenan suna dawwama a ciki, ba su bukatan daga wannan aljanna su samu wani wuri ba wannan ba, su je wani wurin daban, su je wani wuri ba wannan aljanna ba, saboda suna ganin can ya fi daɗi kuma za su samu bukatunsu a nan. Yanzu ka ga mini wani maji daɗi ne a duniya zai shiga wani hali wani jin daɗi ya ce baya bukatan wani abu kuma. Jana ne yana saboda kuma inda da wani wanda ya wuce wannan zai, amma sai aka ce sai aljanna sam ba su sami su je wajen wani wuri kuma. To kuma wannan ka gani kenan, kaga na ɗaya za su dawwama a ciki, Annan na farko, na ɗaya kai ni'iman ba yankewa, na biyu ba za su fita ba, ba ma su burin zuwa wani wuri ba nan. Sannan sai ga wata sifa kuma ta uku ta aljanna, daɗin aljanna. Wala ya harimu khaliduha, wala ya harimu khaliduha. To da alke an ce za a dawama a ciki, ba za a mutu ba a madan sarmada. To in an nan in aka tsofa, yaya jiki yake zama? Tun jiki na da bazara, jiki ya miƙe har ya fara tattarewa, ya tattankwale, tattankwale, sai kuma jiki, sai mutum ya tafiya a dudduke, sai ya kafa a ƙarin kafa, kafa ta uku, ya samu wata sanda yana dogara, ido ya rauni, ɗanɗano ya rauni, kunninsa ya rauni, komai nasa ya rauni, kuma shi kenan kuma ya dugurguje, ya tsofe. Na wani ana ba mu labarin wani ɗan siyasa, babban ɗan siyasa ne a Najeriya nan. An wani kashe muraba, an kawo masa kuɗi himi miliyoyi, ya sa hannu ya taba, ya taba, ya sai ya tafi kuma furfura, ya ce ayya, kuɗi sun zo lokacin da ba zai yi a ji daɗi ba. Sai ya takaici, ya karkaɗa kai, ce kuɗi kuma sun zo ba lokacin da za a ji daɗi ba. Ina ma wa'annan kuɗin su zo tun lokacin da za a sha shagali, yanzu ba zai iya jin daɗin ba. Kuɗi kun makara, sun zo lokacin da ba za a more ku ba. Saboda mene? Yanzu ya tsofe, yanzu ko da ka ce mace je sha shagali, yanzu kuma shagalin baya burge, yanzu ba zai iya ba. Wasu abubuwan da zai ake wanda maji daɗin duniya yake yi ba zai iya yi ba saboda ya tsufa. To sai nan aka ce wala ya harmu khaliduha, dawamammenta, dawamammen aljanna kenan, kuma ba ya tsufa. Aljanna ba tsufa. Duk yan aljanna samari ne. Shine wasu mutane musamman nan wannan an ce sai dai shabab aljanna, sai suka ce wai akwai kuma wai sai da kuhu da aljanna. Bambara kwai. Idan da tsawon aljanna mai ake da shi don Allah. An ce wata mata ta zo ta tambayi annabi, mun karanta a babin ba'a cewa annabi yakan yi ba'a amma yana faɗan gaskiya. Ta ce zai yi ta shiga aljanna, ya ce ina akwai tsofaffin aljanna, sai ta baje da kuka. Sai ce a gida ka ta ba ina nufin ba za ki shiga aljanna, aljanna ba tsoho. Allah ya ce urban atraba, ainihin sa'o'in juma yara, wato ainihin duk yan aljanna in ibara din ya inganta, duk samari. To haka kuma za a dinga zama ba tsufa, ba batu a ce kawai wani ka daɗe ba aljanna nan mun fara ganin ina komin daɗewanka kana nan yadda kake. Har ma da ruwayoyi daban-daban aka ce wa 'yan aljanna za su je wata kasuwa, kasuwa ba kina ga inda ake sayan da sayarwa, inda ake zauna a tattauna. 'Yan aljanna za su je su tattauna ne a wurin, dan yi fira fira da sai aka ce sai wani turare feso, sai su ji wani irin kanshi ya lulluɓe su. To sai sun dawo gida, sai iyalan su ce kai, ina kuka je ne kuka ƙara kyau? Sai iyalan mutum ce mai gida ina ka je ka ƙara kyau? Shi kuma sai ce kai ko dai ku ne kuka ƙara kyau. To kaga wato kenan malam, haka nan za a zauna malam, ba batun an tsufa ko an canza. To kaga maji daɗin duniya muna iya ƙara mashi ma da wannan tsoron. Bayan tsoron zai mutu, in bai mutum ba ma akwai tsoron tsufa. Mutum zai tsofe kuma ya zama shi kuma yanzu bai ma san ma'anan daɗin ba. Tun da sauran rana ce dare yayi, ana zafi ya ce yana akwai sanyi, in ya ɗanɗana miya ya ce ba gishiri, ya zabga gishirinsa ba haka ya ce nasa ba, shi bai ji gishirin ba. Ya sha sha ya ce ba sukari, ya zuba sukari ya ce duk bai ji ba. Kuma sannan gashi nan a ta dai ga su. To dai ya riga abubuwa sun kurkuce, kashi har kashi ma shi yake ɗauke da tsoka, shi ma yana rauni, kashi ya rauni, fata ta yi jijiyoyi su yi jini kuma ya dinga ma da matsaloli, ga sanan ne ga sanan. To wannan babu wannan a lahira, aljanna babu tsufa. To kaga muna iya cewa maji daɗin duniya Yana tattare da tsoro daban-daban. Akwai tsoron ni'ima ta rabu da shi, wannan ko sai aka ce tana ba ta yankewa. Akwai tsoron zai bar ni'ima, wannan aka ce ba zai bar ni'ima. To kuma akwai tsoron zai iya tsufa ya zama baya jin daɗin ni'ima, nan aka ce to ba zai tsufa ba. To ga wani abin kuma, wala ya ba'asu sakinuha. Bu'us ko bu'us shine ta'ab, nasab, duk ma'anarsu ɗaya, gajiya, gundura. To mazaunin aljanna kuma baya gajiya, baya gajiya, domin shi ma tsufa nau'i ne na gajiyawa. To har wala yau akwai wani kira'an yayi asu, ya asu, ya asu shine yanke ƙauna, yana son wani abu amma yana ganin ba zai yi ya same shi ba. Idan ka ce ya ba'asu daga bu'us, in ka ce yayi asu daga ya asu, kira'o'i biyu ne na wannan huɗu ba din, wani sun sa ba ne, wasu sun sa ya. Ko ba kuma rubutun da ba a mishi dige-dige, amma na masa kege ne ko, saboda haka da yayi asu da ya ba'asu din duk za su zama ɗaya ne, tunda ba su ɗigo. To idan ma ka ce yayi asu ne duk yayi, ma'ana ba su samun yanke ƙauna ga abu, kamar suna fatan su samu abu su rasa, ba su ba wannan duk abin da suke so hadar. To amma da ya ba'asu bu'us yana nufin gajiyawa, wato wahala take kawo a gaji. To kuma akan in an gaji akan huta. To dan aljanna yana iya hutu, amma ba da wani ya gaji. Allah ta'ala yana cewa wa qalu alhamdulillahi alladhi azhaba anna alhazan inna rabbana laghafurur shakur. Yan aljanna za su ce mun gode wa Allah ubangijin mu, mun gode wa Allah wannan da ya tafiyar mana da bakin ciki. Kaga mun ce bakin ciki ainihin azaban ruhi ne, to Allah ya tafiyar masa da wannan. Suna cikin farin ciki yanzu, ba su ba yanci ba ya tare da su. Ubangijinmu mai gafara ne, mai godiya. Allazi ahallana daral muqamati min fadlihi la yamassuna fiha nasabun wa la yamassuna fiha lugub. Wanda ya zaunar da mu, ya saukar da mu gidan zama, darul muqama, gidan zama, jannatu adn kenan. Daga fadalansa ya saukar da mu, kuma la yamassuna fiha nasabun, la yamassuna fiha nasabun, gajiya baya shafan mu a cikin ta, a cikin aljanna. Wala yamassuna fiha lugub. Lugub shi ma da nasab da lugub da ta'ab duk lugogi ne. Ko lugub mashaqqa, to wahala kenan. Nasab gajiya, lagab wahala. Wato ba mu samun, ba mu gajiya, ba kuma mu jin wuya. Kasan jin daɗin duniya yana tattare da wa'annan ko? Akwai gajiya, ko da wani aiki ne kake yi na jin daɗi sai kuma ka gaji, ko kuma ya zama da wuya ma. Har dai cin abincin nan, bayan wani lokaci ya ka gani malam, ba za ka gaji ba. Akwai wani mutum wanda aka sifata shi da Aminu mai sifata shi da mundahikul batal, mai bullutsatsen ciki. Aka ce cikinsa yakan tattara mai taibansa ya tsora a kan cinya. Wasu bal'u yana da faffaɗan makogoro da ƙaton ciki, kuma a kul ne mai yawanci. Yakan ci ya ci ya ci ya ci ya ci ya ci ya ci, baya jira ya huce. Saboda haka hannun rigansa ma kullum da mai cokalinsa kenan. Da zaran an kawo abinci sai kamfato a kana kamfato tana duk yayi mai. Da ka gan shi haka za ka ganin da hannun rigan yayi mai. In ya ci ya ci ya ci ya ci ya ci sai ya ce ko ɗauke. Mutawanin sun yi zafi, ya ce na gaji da tawana amma ban koshi ba. Na san kun san mutum babban sarkin musulmi.
To kun ga yakan ci ya ci ya ci, amma sai mataunai su yi zafi. Yana sai ya ci gaba da ci, amma nan ya gaji. Sai ce a ɗauke, irfa'u. Haka yakan ci, ku ɗauke. Na gaji da tauna. Mataunan sun yi zafi. Amma bai ƙoshi ba. To ƙoshi ni'ima ne, rashin ƙoshi ai masifa ne. To shi ko ɗan aljanna in yana da bukatan ya ci abinci, to zai ta ci, ba zai gaji ba. In kuma ya buƙata yana dama abinci ba ana ci don ana jin yunwa ba, ana ci da rini ana jin daɗi kawai ba, amma ba a jin yunwa aljanna. An misalta cin abinci kamar jima'i a aljanna, wanda ke shi ba ainihin akan ji yunwa ne ba, wato kawai na sha'awa ne zai sa mutum ya ci, in ya ga dama ya bari, amma ba ya jin yunwa. Sannan kuma nan an ci, to dama akwai yansu matsaloli. Bayan an ci kuma tun ba ma abubuwa haka, in ka ci kuma yanzu ka ji ciki kuma ya ɗauka ya shiga matsaloli, ya ba da matsaloli, ka ji an yi ainihin karon batta a ciki. In baka ji amma mutum ya fara sakin bama bamai. To bayan wani lokaci kuma ya je ya tsuguna inda shi kansa baya son abin da ke fitowa, kuma zai da wani ya gaishe ba a lokaci, saboda abin da ke fitowa ba daɗi. Wannan ma ai kaga iyaka ne aka ba, kaga duk ba daɗi ba ne wannan musiba. To amma shi ɗan aljanna aka ce ba wannan gare shi. Shi ɗan aljanna shi zai iya shi zai ci abinci yadda ya so, kuma ba zai bayan gida ba, ba zai ba wani ba. Ka ce to yaya kenan ba zai fita ba ne? Sai aka ce yana fita, amma sai fita ta jikinsa yana ƙanshi kamar turare. Ba tsugunawa zai ba, zai fita kamar zai fito ne a kafafen gashin jikinsa, ya fito da wani ƙanshi ya bi iska kamar ƙanshi kuma mai daɗin gaske. To Allah ya katarshe mu. To da yake dama wannan cikon magana ne, ya kamata mu bari dama yau karatun Nahjul Balaga ɗinmu ya zo a unwanin jaje gobe kiyama, sai idan da ya koka kan Hussein shine kawai ba zai koka ba, shi yana cikin ni'ima. Kun ga tare da musiba ce, kuma gashi musibar ta zama sanadiyar tsiran bayi. A jiya na karkar magana na da cewa to me hikimar zaman jaje? Ina raddi ga wanda su ba su ga hikima abin da muke ba. To sai mu ce musu muna masa raddi ne domin su ba su ga hikima a ciki ba, mu ko mun ga hikima a abin da muke. Sai mu ce musu to na farko mu a wurin mu muna da ruwayoyi daban-daban da suka nuna faralolin wannan jajada. Sannan kuma ba mun san ba za ku yarda da wayannan ba, amma tambaya ita ce, to mai yasa ku kuka damu? Sun ga cewa yana raye ruhin addini, yana raye ruhin addini. Daga cikin hikima wanda ke mutum zai iya gani har da cewa ruhin addini ne wannan yake raya a zukatan bayi. Yanzu mutane suna fahimtar irin abin da al'umma ta rasa sakamakon waƙen da ya auku, hasaran da al'umma ta yi. Da a ce komai ya tafi lafiya lau, wanda za ma haka nan da wayan gaske yiwu, da ana gwada mutane, ana gwajin mutane ne da inda ba don haka ba da ai tun farko ma tun lokacin da Allah ta'ala ya saukar da Adam a doron ƙasa, da ba a sami mishkila ba, tun da yake shi ya zauna a aljanna, jannat Adam. Kiristoci sun ɗauka jannat Adam, sun ce Garden of Eden, sun ɗauka a nan doron ƙasa yake, sun ɗauka wani lambu ne a wani wuri a ƙasa. Aljanna ce, Wanda muke hankoron mu koma inda aka koro babanmu, aljannan zama shine ma'anar jannatu adan. Inda aka ce mai ma'anar Garden of Eden, zai ce maka sunan aljanna, amma Adan yana nufin wurin zama ne. To wannan aljanna din da yake shi nan ya zauna sannan ya zo doron ƙasa, da dai ba da labari, ai kaga shikenan ƴaƴansa na farko sai su tafi lafiya lau, su bi tafarkinsa. Amma da yake gwaji ake yi tun a ƴaƴansa na farko aka sami ƙabila ya hasada ga ɗan uwansa Habil har ya kashe shi, aka sami laifin farko da aka saba wa Allah da shi a doron ƙasa. Bayan kutun-kutun da shedan yayi ya fidda babanmu daga aljanna ta hanyar zaulaya, to sannan kuma sai ya zaulayi Ƙabil ya kashe ɗan uwansa Habil. To da ba don a ce gwaji ake ba, da tun na farko ma shikenan sai su dawama shiri, kamar yadda Adam baban mai ta kukan baro aljanna da yi tun da ya san abin da ya baro. To da ainihin sai mu ɗore a kai. Amma al'adar rai ana tunatar da wani ne, wani kuma zuciyar in ta daɗe sai ta kanta, shikenan sai ta manta. Tun a na farko ba a yi nisa ba aka sami cikin 'ya'yan Adam wani ya fanɗare. To ana nan kun ba a sami lokacin da al'umma ta fanɗare ba sai al'ummar da aka aika ma Nuhu alaihi salam. Wato da ce ana iya samun fanɗararru kaman Qabil. A wani ana cewa shi Qabil nan ma ya balle ya je ya koma wani wuri, ya rabu da sauran ɗan uwansa, sai zama duk wanda ya fanɗare sai ya koma ɓangaren. Saboda haka an sami ƙabilawa. To amma a ce al'umma gaba ɗayanta ta balle ta saki hanyar Allah, to sai lokacin Annabi Nuhu, wurin al'ummar da aka aika masa Nuhu, su daga su sun fanɗare ne gaba ɗaya, bil adama ne gaba ɗaya ya fanɗare. Da ko ana samun fanɗararru ne a cikin al'umma gyararriya. Kasu akwai bambanci tsakanin fanɗararriyan al'umma amma akwai gyararrun mutane, da kuma gyararriyan al'umma akwai fanɗararrun ɗaiɗaikun mutane. Za mu halatta dole za a samu wannan. Idan aka sami fanɗararriyan al'umma ana iya samun ɗaiɗaiku na gari a cikin. Idan kuma aka sami gyararriyan al'umma ana iya samun fanɗararru ɗaiɗaiku. To bayan Adam akwai fanɗararru ɗaiɗaikun mutane, amma lokacin da ya nisa sai ya zama gaba ɗaya al'umma ma ta fanɗare gaba ɗaya kawai. Saboda haka aka turo mata Annabi Nuhu don ya shirya da ita. Al'umma ko da yake ta daɗe a mata ta ce lallai Nuhu yana nema ya kawo wani abu ne wanda yake ba su taɓa sani ba, ya kawo bid'a, ya zo da abin da ba a taɓa sani ba. Yanzu yana nufin duk sun bar abin da suka gada iyaye da kakanni ko masu yi abin da yake cewa. Alhali shine asali abin da Nuhu yake cewa ai shine abin da Adam ya aikata, ya gyara na farko, ƴaƴansa na farko akai. Yanzu fanɗara ya zama shine a wajen su asali. Yanzu addini sahihi ya zama mene? Ya zama shine bako, ya zama shine fanɗara. To haka ma lokaci ya nisa bayan tufana, kaga kamar sake dawowan Annabi Adamu ne ƙasa. Domin lokacin da Adamu ya sauka a doron ƙasa shi mumini ne, shi da matarsa. Sannan kuma aka haifi, ya haifi ƴaƴaye. Sannan aka yi tafiya sai tsawo har aka samu mutane sun faɗa. To aka halaka fanɗararrun duk a ruwan tufan, aka tsamar da Nuhu da wanda suka imani da shi. Kuma wanda imani da shi sai mutane kaɗan. Ana cewa duka duka 80 da ‘yan kai wanda suka imani da Nuhu, mazansu da matansu. Akwai ruwaya bai riƙe ba na adadin matan ma da maza ɗin wanda aka tsamar a jirgin ruwan Annabi Nuhu. Saboda ka saukan jirgin ruwan Annabi Nuhu a doron ƙasa kamar zuwan Adamu ne a farko, domin yanzu jirgin ba kowa sai mumi. To amma su kuma ƴaƴan zuriyata man hamalna ma'a Nuhu ɗin nan 'Ya'yan wanda aka ɗauka daga Nuhu ɗin kuma sai aka samu fanɗaro, an sake fanɗare har aka turo Ibrahim. An yi nisa, aka ga Ibrahim ya zo da babban al'amari da ba a saba da shi. Har aka ga hukuncin da ya dace da shi shine a hasa wuta a wurga shi. Aka hasa wuta aka wurga shi da majejjewa, a kona shi a huta. Ya fito da abin da ba a sani ba. Yanzu ya ce Ubangiji ɗaya za a bauta. Da Allah ya tsamar da shi daga wutan Namarudu, maimakon Namarudu da jama'an su sadu da sai suka ce zai janyo fitina ya bar ƙasar, sai aka kore shi. To ana nan har tafiya sai tafiya aka aiko Musa, ya sami al'umma shi ma kaga taurin kai irin na Fir'auna. Duk ayoyin da aka nuna masa ayoyi 9 a jere, amma ina. To Annabi Musa ya kawo juyin juya hali, ya kawo sauyi a sunnan da ta gabata. Sunnan da ta gabata ta halaka azzalumai, wato kamar dufanan da ya halaka mutane a zamanin Nuh ya tsamar da mumini, da kuma halakar wanda aka yi ma al'ummu daban-daban, kamar jama'an Lut, jama'an Shu'aib, jama'an Salih, da jama'an Hud, duk an halaka su ne. To amma Annabi Musa zamaninsa ya zo da wani sauyi a wannan sunna ta halaka azzalumai da girgizan ƙasa ko da tufana ko da iska ko da hadari ko wani abu mai kama da haka ko walƙiya. Yanzu an sa halakan fanɗararru a hannun muminai. Yanzu an zo da yaƙi, an zo da jihadi. Bayan halaka Fir'auna a ruwa ba a sake halaka al'umma da wannan nau'in halakan. Daga yanzu kuma halakan ya koma hannun mutane. Yanzu za su yaƙi juna. Sai zama wannan suna ta wanzu, sai ta wanzu a zamanin annabawan Bani Isra'ila daban-daban, suka yi ta yaƙe-yaƙe. Lokacin an turo annabi sun bi shi ya zama sun yi nasara, wata rana su a sake fanɗarewa, sake turo annabi cancan ya ba su nasara a kan makiya. Haka nan aka yi ta tayi har ya zuwa suka fanɗare wanda yanzu duk lokacin da aka turo musu annabi sai su yanka shi, lokacin da aka turo annabi sai su yanka. Amma suna unwanin cewa su suna bin addini ne. Sai Allah ta'ala ya turo Isa alaihi salam da sifofin da ba za a iya karyatawa ba, ya zama komai na Isa mu'jiza ne, hatta haihuwansa mu'jiza ne. Uwa ta haife shi ba tare da uba ba, yayi magana tun yana jariri, kuma duk komai nasa bai zama mu'jiza, amma duk da haka ba su imani ba, shi ma suka yi hankoron kashe shi. To kaga shi dan adam dama zurutaccen abu ne, ana gwada shi tun farko. Zai yiwu ya zama shi dan adam gaba ɗaya bi shirya? Zai yiwu? Ba fa zai yiwu. Zai yiwu duk ƴan adam mutane su zama kan shirya gaba ɗayan? Zai yiwu? Da zai yiwu to ba za mu ce ba zai yiwu ba, za mu ce zai yiwu, amma dai ba za a yi ba ne ko? To ai ba zai yiwu ba kenan ko? Duk haka ne ma aka yi wuta. Da ainihin ba zai yiwu a samu wanda zai fanɗare ba, akwai buƙata a wuta? Ba buƙata, tunda kowa ya bi. Alal misali, mala'iku su ana azabta su ne an masa wani gidan azaba ba, saboda suna da abin da aka umarce su. To aljanna da wuta domin an san wasu za su bi ne aka yi aljanna, an san wasu za su fanɗare aka yi wuta. Kaga gwaji ne. Wasu mutane sukan kasa gane hikimar wato ya zama Allah ta'ala ya gwada mutum. Suna ganin cewa kamar in an fanɗare masa kamar an fi ƙarfinsa ne. Wannan zaton Iblis ne.
Wannan tunanin irin tunanin Iblis kenan. Shi ba tunanin Iblis fa yana tunanin cewa in an je gobe kiyama zai sami mabiya ne su ba Allah trouble, wai sai yayi takaicin ma ya tsine masa. Shi haka shi tunanin Iblis kenan. Yana tunanin gobe kiyama kila yan wuta in suka yi yawa zai ce sai Allah ce kai da na su ne da ban tsine ma Iblis ba, kaga abin da ya ja ma, kaga duk mutane da yawa, kaga duk ba su imani ba. Sai shi ɗan ya ji daɗi ce to kaga ni ba yau kai ma na saka baƙin ciki, ai kai ne kai mistake ka tsine mini, to ga irin tsiyan nan, ga tsine man da ga abin nan. Kuma kila ma shi Iblis ya ɗauka in suka zo suka yi yawa ba kawai ma za su sa Ubangiji ya baƙin ciki ba ne, kila ma su yi mashi tawaye su ƙwace mulki, a ce a shiga wuta, a ce su ce an ƙi a shiga ɗayan, kawai su ɓalla ƙofa aljanna su yi ciki. Kila tun da shi Iblis ɗin ga alama ba yana da hankali ba ne, alama wani wawa ne kawai. To a wajen Allah wannan sassauƙan abu ne, ya riga ya tanajin wuta zai shiga kawai ce isau an ahawala tukallimu. Allah ta'ala an ce zai ga daman ya je ya zama baya ma jin yan wuta, shi mai ji ne amma yana iya ga daman ya ƙi jin yan wuta, sai su ta kururuwan ma bai ji su ba saboda bai ga daman ya ji su. Shikenan an gama, ya gama, ya an ya sa su a wuta kuma shikenan ba zai cuce shi da komai, shike da mulkin komai. Ko sun kai nawa, kamar yadda zo a ruwaya aka ce a Adam za a ce ɗibi 'ya'yanka zuwa aljanna, sai ya ce nawa cikin nawa, sai a ce mashi ɗaya cikin dubu. Wanda ya ba da risho ɗin 'yan aljanna zuwa ɗan wuta, 1 bisa 1000 ne, 1 bisa 1000 ke shiga aljanna. Wato in ka kasa mutane kashi 1000, ko kuma ba wai na nufin duk 1000 in ba ce to in ka ce ma duk 1000 zai shiga, kaga sauran fa, sauran nawa a dubu in ka cire ɗaya saura nawa? 999. To wuta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya kiyaye mu. Allahumma la taj'alna mimman tamlu'u bihim jahannam. Allah kar ka samu cikin wanda zaka cika jahannama da su. To wannan ba zai cuci Allah da komai ba. Gwaji ne ainihin idan aka Allah ta'ala ya so ya gwada mutane ne. Idan kaga an kibin Allah ba an fi ƙarfin Allah ba ne. Har ma wasu a nasu watan suna gwada, suna kafa wannan a matsayin hujjan cewa su ba su yarda ma akwai Allah din ba, ganin cewa to inda akwai shi ya aka yi ana abubuwan da baya so amma kuma bai iya yin komai ba. To wa yake maka ya gaza ne? Ku ne ake gwadawa. Yanzu mu kaddara ko da jarabawa aka yi, wani malami ya koyar da ɗalibai, sai wasu suka ci jarabawan, wasu ba su ci ba. To shi malamin bai da ilimi kenan, tunda wasu ba su jarabawan shi ba, bai da ilimi kenan. Gazawan wajen wane ne? Wajen ɗalibin da bai ci ba ne, tunda wasu sun ci, tunda ai wasu sun ci, wasu ne ba su ci ba. Saboda haka gazawa ɓangaren waɗanda ba su ci ba ne, ba ɓangaren wanda bai koyar ba ne. Wannan misali da ba kuma tana iya ma akwai gazawan malami, amma a wajen ɓangaren Allah akwai gazawa? A'a. Kasantuwar mutane ba su jarabawa ba, su ne suka gaza. Amma Allah ta'ala ya musu duk abin da za su yi in suna da buƙata, amma ba zai tilasta musu. To wannan har aka zo Allah ta'ala ya aiko wannan manzo na ƙarshe sallallahu alaihi wa alihi. To kuma abin da ya faru bayan manzon ƙarshe ya ma fi tsanani akan wanda ya faru kafin shi. Na farko ma dai shi wahalan da ya sha yafi na kowane duk annabawan da suka gabata. Ba wani annabin da ya taɓa zuwa wajen mutane a tarihi mutane suka ce barka da zuwa, suka ce haba mu dama mun san da walakin muna ganin dama wani iri, mun san cewa da ba da Allah ya halicci duniyar nan haka nan kawai, ya sa ma ƙasar nan haka kawai, mun san akwai magana. Barka da zuwa, mun gode da Allah ya turo mana kai mana bayani. To mene Allah ya ce? Ya ce ku yi kaza, to masha Allah, ku barka, masha Allah, ku barka da zuwa annabi mu, sai su bi shi. An taɓa samun haka nan ko sau ɗaya? Duk lokacin da Allah ya turo annabi sai a ƙaryata shi, Kuma a yi ninyan kashe shi, ba niyya na zuci ba, a yi ma yi aiki, a yi yunkuri sosai, sai dai in Allah ta'ala ne bai so a kashe shi ba. Akan ma kashe annabi din, akan kashe annabi. To amma idan an kashe annabi ba yana nufin shi ne ya gaza ba ko ya yi hasara ba, su wanda suka kashe suka yi hasara. To annabin da ya fi kowanne shan wahala, ba wani annabi face ya sha wahala, annabin da ya fi kowanne shan wahala shine annabin ƙarshe, kamar da ya zo a hadisin cewa daidai gwargwadon daraja daidai gwargwadon wahala. To kuma tun da shine babba a cikin annabawa sai ya zama ya fi su shan wahala. To bayan shi da yake Allah ta'ala ya shirya cewa shi ne annabin ƙarshe, saboda haka ya bar ausiya, kamar yadda annabawa sukan bar ausiya. Annabi Ibrahim ya bar ausiya, wasi bayan wasi, wanda suke nuna mutane addinin Ibrahim tun daga ɗansa Ismail har ya zuwa wasiyin ƙarshe shine Abu Talib, wanda suka tsaya kyam addini Hanif, Hanafiya, addinin Annabi Ibrahim. Amma sun karanta ko a Makka suna nan da yawa kaɗan, amma su Hanafiya suke bi, ba su bauta mu gumaka ba. To wannan manzon shine na ƙarshe, saboda haka ausiya ɗin shi har ya zuwa ƙarshe, saboda ba a turo wani annabi bayan shi, wasi bayan wasi, wanda su za su iya su za su riƙa nuna mutane addinin manzon Allah har ya zuwa ranar ƙarshe. To su ausiya ɗin sai suka sha wahala, kamar da kowannen mu imma maqtulun aw masmum, da shi imma ke faɗa haka nan, wa ma minna illa maqtulun aw masmum, ba wani a cikin maface imma an kashe shi ko imma an sa mishi guba. Akwai wanda ba kai wa ko to amma an kashe shi da takobi, an sare shi, an kashe shi, ko kuma an sa masa guba a abinci. Ga Amirul Mu'minin an kashe shi ne da takobi, Imam Hussein an kashe shi da takobi. To amma sauran a'imma duk an kashe su, su kuma an kashe su da guba. Imam Hassan al-Mujtaba an kashe shi da guba, Imam Zainal Abidin kazalik, Imam Baqir kazalik, Imam Ja'far as-Sadiq kazalik, Imam Musa bin Ja'far kazalik, Imam Ali bin Musa Rida kazalik, haka nan har ya zuwa Imam Hassan al-Askari duk an kashe su. Sai na ƙarshe musu da Allah ta'ala ya gaggauta bayyanansa. To shi Allah ya ga dama, ya ga daman ba za a fi ƙarfinsa ba, ya ga daman kuma shi sai ya kafa addini. Amma ko shi ba yana nufin in ya zo wai jama'a za su ce barka da zuwa Mahadi ba ne, za su yi faɗa da shi ne, sai dai ba za a yi masa ba. Allah bai yarda a yi masa a hana addinin tabbata. Ya ga daman cewa shi zai yi ma makiya addinin sa ya kafa, amma za su yi faɗa da shi. Kar mutum ya ɗauka idan Imam Mahdi ya bayyana komai zai tafi to wasu za a karɓe shi ne, za a yi faɗa ne, sai dai faɗan nan lazim nasara ta Imam. Don haka za ka cin auce ma'asurat, mutum yana roƙon ya zama cikin wanda su shahada a gabansa, domin wanda ya shahada a gaban Imam Mahdi kaga ya tabbata shi wajabat lafiya lau, kamar wanda suka yi shahada a gaban Imam Hussein alaihi salam, to wajabat. Amma addinin sa lazim zai kafa, ko an ki, kai ma an ki din ba, ko an ki ba so ba, kai ma an ki din ba, ai amma so din ne, ai an ki ne ma, amma Allah zai ba shi nasara. Da wannan shi ba za a yi wannan alƙawarin Allah ne cewa sai ya tabbatar da addini.
Kuma ba za a iya yi masa ba. Amma shi ma kaga za a yi ta yunkuri, ba yunkurin da ba za a yi ba, za a ga a yi masa, sai dai Allah ba zai yarda ba. To da haka Allah yake ma kowane annabi. Duk annabin ya zo sai fi ƙarfin kowa da kowa, duk sai addinin sai ya tabbata daram. To da ainihin wasu mutane za su bi addinin haufan, wasu kuma za su bi shi ɗama'a. Idan ya zama zai ƙarfi, ya zama iko nasa ne, to wasu za su bi shi ba don suna so su bi shi ba, amma suna jin tsoron ikonsa. Wasu kuma za su bi shi da kwaɗayi, sa yi mulki, za su yi mulki. To sai Allah ta'ala ya sa jarabawa don yi maganin masu bi haufan watsama, ya sa don ya ga wasu waye suke bi ɗau'an, suwaye suke bi karhan, suwaye suke bi haufan, suwaye suke bi ɗama'a. Wannan shi kuma shi ne hikiman abin da ya faru bayan annabi, wanda mutane ba su gane ba, har suka ɗauka cewa to in ya za a yi Allah ya ƙyale a yi wannan aiki. Ya zo a hadisi Amirul Mu'minin yana cewa manzo Allah ya gaya masa cewa Allah bai taɓa aiko annabi ba face mutane sun bi shi, wasu ɗau'an wasu karha. Sai bayan annabi ɗin sai Allah ya sallada waɗanda suka bi annabin karhan akan wanda suka bi shi ɗau'a. Kai, wannan hadisi da ban tsoro. Wannan sunna ce ta riga ta gabata. Sai Allah ya sallada wanda suka bi annabi karhan akan wanda suka bi ɗau'a. Kaga an wanda suka bi karhan ba suna son su bi annabi, amma ya zama dole su bi, sai suka bi shi. To su kuma sai Allah ta'ala ya ba su iko, sai su sallar akan wanda suka bi ɗau'a. Nan kaga Allah ta'ala yana gwada masu bi ɗau'an don ya kammala musu imanin su. Kuma wanda suka bi karhan yana so su fito da ƙiyayyansu, wai yukhruju alganakum, su fito da ƙiyayyansu, su gama ƙiyayyan don su cancanci abin da su cancanta gobe kiyama. In ba haka ba duk sai a tafi kawai a ce ai duk ƴan al'umman annabi. To wannan sai ya zama wannan shine gwajin da ya biyo bayan annabi. Wanda suka bi karhan suka yi gaba da annabi, suka kore shi daga Makka, suka bi shi da yaƙi Madina, suka bi shi da Badar, suka kasa kashe shi, suka ɗauka rannan sun gama da shi. Wani yake kukinta ta man so nawa ne? Aka ce in sun yawa 300 da yan kai, in sun gaza da ɗan kaɗan, 300 ko su fi kaɗan ko su gaza kaɗan. Su ku ga so wa'annan su zo su 1000 da shirin yaƙi. Suka ce wannan ai loma ɗaya ne kawai. Sun ɗauka rannan za su gama da su. In a mizanin duniya ne, mizanin zahiri, ba yadda za a yi ya zama wa'annan mutum 1000 da suka zo da kayan faɗa da shirin yaƙi ya zama ba su ima 300 wanda ba su zo da niyan faɗa. To Allah ne ya hana. Suka wo yunƙurin Badar da nufin za su zo ba kawai ma ainihin garin ma gaba ɗaya za su murƙushe, su kashe kowa da kowa da ya imani a hutu, kuma yawansu ya isa a yi haka nan, amma kuma sai kuma Allah ta'ala bai. Suka zo da Handak wanda ya fi wannan shiri, imanin su 10,000, suka zo suka farma mutanen da ba su kai mutum 1000, amma kuma duk da haka Allah ta'ala ya hana. Sannan abin da ba su so ba aka shiga Maka da nasara, sannan suka yi imani a dole. Sai ya zama kuma da bayan annabi wasu suka kafa mulki. Wannan ba kaga wanda suka imani karhan ba kenan, wanda ba su imanin nan ba su suka gasa ma na farkon wanda suka yi imani. Ammar bin Yasir wanda yana cikin farkon wanda suka yi imani a Makka, ana ta gasa iyalin Yasir babansa Sumayya mahaifiyarsa da shi ana ta azabta su, har aka ce manzo Allah kan wuce yana gana ana masa azaba, ba abin da ya yi sai dai ya masa wasiya da dauriya, yana cewa isbiru ya ala Yasir fa inna maw'idakumul janna. Kowa ka tambaye shi Ammar, Ammar ya san Ammar, ya san Ammar ya lalle imani tun farko. Amma ya ji in doriyan Ammar bayan annabi, bayan rasuwar annabi, wa ya ji labarin Ammar wanda aka kashe uwansa da ubansa a Makka, uwarsa aka soka mata mashi bayan an gasa ta fara shahada, aka yi ma ubansa yankan rago a gabansa, shi kuma aka zo a kashe shi, ya faɗi wata magana suka ƙyale shi, ya zo yana rawan jiki yana kuka, ya ce ya Rasulullah ba su sake ni ba sai da na faɗi wata magana game da kai. Sai ce in sun sake maka ka faɗi wannan magana. Aya ta sauka tana yaban shi, tana cewa wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Kowa ka tambaya tafsiri wane ne Allah ya ce qalbuhu mutma'innun bil iman, zai ce maka Ammar. Allah ya masa shaida qalbuhu mutma'innun bil iman, zuciyarsa na tsaye da imani, shaidan Allah a Alqur'ani. Amma zai ba ya san labarin amma aka ce su wani halifa cikin halifofin da aka yi daga baya bayan annabi ya sa aka sa itace a tsakanin unsannan Ammar aka murɗa sai da ya suma. Azaban da ko kafiran jahiliya ba su yi mishi. Kira kafiran jahiliya a lokacin suna jin kunyan su tabi sai wani abu mai kama da haka, amma shi a unsannan su aka sa itace aka murɗa. Ya ku Allah ya musu tsawon rai kuma ya shahada yana ɗan shekara 96 da shaidan manzo Allah Ammarun taqtuluhu fi'atun bagiya. Bayan da wanda suka kashe Ammar sai suka firgita. Ammar ne fa manzo Allah ya ce Ammarun taqtuluhu fi'atun bagiya, mu ne fi'atun bagiyan kenan. Suka koma sarki musulmi ce a ai wanda ya kawo Ammar makisa shine ya kashe Ammar ba. Da aka ga Amiru mai ce to in haka ne ashe manzo Allah ne ya kashe Hamza tunda shi ya kai shi Uhud. Wannan gwaji ne shine mutane sukan kasa, wato wannan gwajin da akan yi ya zama bayan Allah an salladu akan su an tursasa su an fi ƙarfin Allah ne tambaya. A'a, Allah yana gwada masu imani da imaninsu, yana gwada imanin masu imani ne, yana gwada fajircin fajirai don kowane ya sami abin da ya daidai da shi gobe kiyama. Innal ladhina fatanu almu'minina wal mu'minati falahum azabu jahannam wa lahum azabul hariq. Ka zaman wanda suka yi ma mu'minan nan azaba shikenan, akwai kuma irin azaban da Allah ya masa tanadi gobe kiyama. Su kuma mu'minan da aka zabta kana tsammanin shikenan, su kuma akwai ladan da Allah ya masa tanadi. Wannan gwajin shine ya kai zirwa tsororuwansa abin da ya faru a Karbala. Na Karbala ƙwalo-ƙwalo ne ya nuna a sarari ga duk mai hankali wanda yake ji, wanda sun san wane ne wannan Husaini din, sun san dan wane ne shi, sun sani sarai, sun san kuma wakilin wane ne da hujjan da ya nuna musu cewa shine wakilin manzo Allah ne, shine wakilin Allah doron kafa, a madadin manzo Allah shine. Sun kuma suka kuma nuna sun fahimta. Wani abin mamaki shine su ba su koyi wannan ba, su maganganun su rubuce yana nan, ni ban san menene mai wayan suka zo daga baya suna neman koran su ba su uzuri ba, su ba su ba kansu uzuri ba. An ce lokacin da suka cire kan Imam Hussein Sun ga harshensa yana ɗan yawo a gefen leɓensa, duk leɓen ya bushe saboda yana buƙatar ruwa. Sai suka izgili suka ce to ai ubanka ke raba ruwan alkausara gobe kiyama, sai in ka je sai ya baka. Kaga kasantuwan sun san ubansa ke raba alkausara, kaga sun san akwai alkausara kenan, kuma sun san ubansa ne mai raba, amma suka ce jira in ya je can sai ya sha. To tambaya, wannan maganar tana fitowa daga wanda ya imani da akwai alkawasara ne? Ta da babu ya faɗa, ya san akwai ne, amma shi bai dame shi ba, shi wannan duniyan ta dame shi, kuma bukatansa a ganin shi ta riga ta biya. An ko ƙyale shi ya fitar da duk afghan ɗin, wannan Allah ya ƙyale sun fitar da afghanahu, wannan mugun ƙiyayyen da hikid ɗin nan da ke cikin zuciyarsu duk sun fito da shi, duk sun gama fitowa da shi. Saboda haka ne ma suka yi abin da balarabin jahiliya baya aikata. Ka ce a jahiliya larabawa ba sa cire kai. Tarihin jahiliya in sun kashe mutum shi kenan ba su bille mishi wuya, ba san cire wuya ba. An ce lokacin da Ibn Mas'ud ya ciro kan Abu Jahal, sai da manzo Allah ya mishi fada, ya ce me yasa ka cire masa kai? Yace ai shi ya kasa daura abin da ya gaya masa cewa ya fa ya ce to amma ba a cire kai, me yasa ka cire masa? Ba a cire kai sam. Amma a musulunci sai suka cire kai. Ba a kashe mace, larabawan jahiliya san ba su kashe mace, a musulunci sai suka kashe. Ba a hana mutum ruwa, su a musulunci sai suka hana. Ba a ƙona gida, san ba su samu suna sa kai yayi, suka dai ɗibi ganima su tafi, amma ba su cinna ma gida wuta, a musulunci ne suka shiga. Bai mutahari wani littafi wanda ya kawo abubuwa, ina jin ko guda 25 ne, kamar 25 ya jera na abin da aka aikata a Karbala wanda Laraba ba su taɓa aikata ba a tarihi, ba a taɓa yin shi. Miyagun abubuwa 25 ba Laraba ba su taɓa aikata shi ba a tarihi, amma a Laraba sun yi saboda mugun ƙiyayya da suke tare. Wanda ya kamata mutum ya tambaye kansa wa mai kawo wannan ne. Wani bayan muke jin wani ke cewa a wata daula cikin daulolin ƙasashen Larabawa ta yi wani lajina na tarihi, ta ce a sajjala tarihin musulunci, ta samo ƙwararru akan tarihin musulunci, wasu malaman jami'a, daktoci, profesoci da fitattun malamai, aka zauna ana sajjala tarihin musulunci. To ɗaya daga cikinsu da aka zo kan waƙen Karbala sai abin ya dame shi, sai yana tambayan su sauran panel ɗin, ko me yasa mutanen nan suka yi wannan aiki, kuma sun san wa suka kashe, sun san matsayin shi, amma suka yi wannan aiki kuma suna shaida su musulmi ne. Sai suka ce to ai mu tarihi ne kuma aka yi auku muna rubuta abin da ya faru ne. Yace yana sani, to amma me yasa ya faru? Suka ce to tarihi ne kawai haka nan ya faru dai kawai. Haba mala, haka kawai. Amma dai suka ce sun sai kan halas kawai abu ya faru kawai a rubuta abin da wai to amma shi yana son ai dole ya zama wannan abin yana da dalili. To sai ya shiga bincike. To wala Allah shine kusan shekaru da dama mukan ɗauko abin daga tushe ne tiriyan tiriyan don mu kare a Karbala din, don ka san abin da ya asali tun asalin tun jahiliyan Balarabe har ya zuwa lokacin da abin ya tattaru masu, yayin ya harhaɗu suka gwada a Karbala. Kuma ko duk shekara muka ɗauko karatun tiriyan tiriyan mukan dire akan Karbala ɗin, abin da ya wuce Karbalan ba bayan Karbala ɗin ma shi ma karatu ne mai yawa. Wala Allah bana in mun sami iko kila mu ɗan ƙara ci gaba da abin da ya biyo baya, amma za mu yi ƙoƙarin mu ɗan ɗauko kamar yadda muka saba da tarihin Larabawa tukunna kafin bayyana annabi, da kuma yadda ainihin kiran nan ya ɗauko da gaban da suka nuna da duk abin da ya hayya zuwa nasarar da ya samu a kansu, har ya zuwa kuma bayan wafatinsa da abin da ya faru daidai gwargwado, har ya zuwa abin da ya faru a Karbala ya faru, sannan kuma inda hali abin da ya biyo bayan Karbala insha Allah. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin.
يا الله. السلام عليك يا أبا عبد الله. السلام عليك يا ابن رسول الله. السلام عليك يا ابن أمير المؤمنين وابن السيد الوصي. السلام عليك يا ابن فاطمة سيدة نساء العالمين. السلام عليك يا ثار الله وابن ثاري والوتر الموتور. السلام عليك وعلى الأرواح التي حلت بفنائك. عليكم مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار. يا أبا عبد الله، لقد عظمت الرزية وجلت وعظمت المصيبة بك علينا وعلى جميع أهل الإسلام، وجلت وعظمت مصيبتك في السماوات على جميع أهل السماوات. فلعن الله أمة أسست أساس الظلم والجور عليكم أهل البيت، ولعن الله أمة دفعتكم عن مقامكم وأزالتكم عن مراتبتكم التي رتبكم الله فيها، ولعن الله أمة قتلتكم، ولعن الله الممهدين لكم بالتمكين من قتالكم. برئت إلى الله وإليكم منه ومن أشياعهم وأتباعهم وأوليائهم. يا أبا عبد الله، إني سلم لمن سالمكم وحرب لمن حاربكم إلى يوم القيامة. ولعن الله آل زياد وآل مروان، ولعن الله بني أمية قاطبة، ولعن الله ابن مرجانة، ولعن الله عمر بن سعد، ولعن الله شمرا، ولعن الله أمة أسرجت وألجمت ونقبت لقتاله. بأبي أنت وأمي لقد أظم مصابي بك، فأسألك الله الذي أكرم مقامك وأكرمني بك أن يرزقني طلب ثارك مع إمام منصور من أهل بيت محمد صلى الله عليه وآله. اللهم اجعلني عندك وجيها بالحسين عليه السلام في الدنيا والآخرة. يا أبا عبد الله، إني أتقرب إلى الله وإلى رسوله وإلى أمير المؤمنين وإلى فاطمة وإلى الحسن وإليك بموالاتك وبالبراءة ممن قاتلك ونصب لك الحرب، وبالبراءة ممن أسس أساس الظلم والجور عليكم، وأبرؤ إلى الله وإلى رسوله ممن أسس أساس ذلك وبنى بنيانه وبنى عليه بنيانه وجرى في ظلمه وجوره عليكم وعلى أشيائكم. برئت إلى الله وإليكم منهم، وأتقرب إلى الله ثم إليكم بموالاتكم وموالاة وليكم، وبالبراءة من أعدائكم والناصبين لكم الحرب، وبالبراءة من أشياعهم وأتباعهم. إني سلم لمن سالمكم وحرب لمن حاربكم، وولي لمن والاكم وعدو لمن عاداكم. وأسأل الله الذي أكرمني بمعرفتكم ومعرفة أوليائكم ورزقني البراءة من أعدائكم أن يجعلني معكم في الدنيا والآخرة، وأن يثبت لي قدم صدق في الدنيا والآخرة. وأسأله أن يبلغني المقام المحمود لكم عند الله، وأن يرزقني طلب ثاري مع الإمام هدى ظاهر ناطق بالحق منكم. وأسأل الله بحجكم وبالشأن الذي لكم عنده أن يؤتيني بمصابي بكم أفضل ما يؤتي مصابا بمصيبتي، مصيبة ما أعظمها وأعظم رضيتها في الإسلام وفي جميع السماوات والأرض. اللهم اجعلني في مقامي هذا ممن تناله منك صلوات ورحمة ومغفرة. اللهم اجعل محياي محيا محمد وآل محمد، ومماتي ممات محمد وآل محمد. اللهم إن هذا يوم تبركت به بنو أمية وابن آكلة الأكابر اللعين بن العيد على لسانك ولسان نبيك صلى الله عليه وآله.
في كل موطن وقف فيه، في كل موطن وموقف وقف فيه نبيك صلى الله عليه وآله. اللهم العن أبا سفيان ومعاوية ويزيد بن معاوية، عليهم منك اللعنة أبد الآبدين. وهذا يوم فرح به آل زياد وآل مروان بقتلهم الحسين صلوات الله عليه. اللهم فضائف عليهم اللعن منك والعذاب الأليم. اللهم إني أتقرب إليك في هذا اليوم وفي موقفي هذا وأيام حياتي بالبراءة منهم واللعنة عليهم وبالموالاة لنبيك وآل نبيك عليه وعليهم السلام. اللهم العن أول ظالم ظلم حق محمد وآل محمد وآخر تابع له على ذلك. اللهم العن الإصابة التي شاهدت الحسين وشايعت وبايعت وتابعت على قتله. اللهم العنهم لعنا جميعا. اللهم العنهم جميعا. السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى الأرواح التي حلت بفنائك. عليك مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار، ولا جعله الله آخر العهد مني لزيارتكم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. إن شاء الله za mu yi addu'an daren Talata ta haka insha Allah. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم وبحمدك، أنت الله الملك الحق، وأنت ملك لا ملك معك ولا شريك لك ولا إله دونك. اعترف لك الخلائق، ربنا لك الحمد ولك الملك العظيم الذي لا يزول، والغني الكبير الذي لا يعول، والسلطان العزيز الذي لا يضام، والعز المنيع الذي لا يرام، والحول الواسع الذي لا يضيق، والقوة المتينة التي لا تضعف، والكبرياء العظيم الذي لا يوصف، والعظمة الكبيرة. وحول أركان عرشك النور والوقار قبل أن تخلق السماوات والأرض، وكان عرشك على الماء، وكرسيك يتوقد نوره، وسرادقك سرادق النور والعظمة والإكليل المحيط به هيكل السلطان والعزة والمدحة. لا إله إلا أنت رب العرش العظيم، والبهاء والنور والحسن والجمال والعلا والعظمة والكبرياء والجبروت والسلطان والقدرة، وأنت الكريم القدير على جميع ما خلقت، ولا يقدر شيء قدرك، ولا يضعف شيء عظمتك. خلقت ما أردت بمشيتك، فنفذ فيما خلقت علمك، وأحاط به خبرك، وأتى على ذلك أمرك، ووسعه حولك وقوتك. ولك الخلق والأمر والأسماء الحسنى والأمثال العليا والآلاء والكبرياء، ذو الجلال والإكرام والنعم العظام والعزة التي لا ترام. سبحانك وبحمدك، تباركت ربنا وجل ثناؤك. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك ونبيك خاتم النبيين المقفى على آثارهم والمحتج به على أممهم والمهيمن على تصديقهم والناصر لهم من ضدار من ادعى من غير دعوتهم وسار بخلاف سيرتهم، صلاة تعظم بها نوره على نورهم، وتزيده بها شرفا على شرفهم، وتبلغه بها أفضل ما بلغت نبيا منهم وعلى أهل بيته. اللهم فضل محمدا صلى الله عليه وآله مع كل فضيلة فضيلة، ومع كل كرامة كرامة، حتى تعرف فضيلته وكرامته أعلى الكرامة عندك يوم القيامة، وهب له صلى الله عليه وآله من الرفعة أفضل الرفعة، ومن الرضا أفضل الرضا، وارفع درجته العليا، وتقبل شفاعته الكبرى، وآته سؤله في الآخرة والأولى. آمين. إله الحق رب العالمين. اللهم إني أسألك باسمك الأكبر العظيم المخزون الذي تفتح به أبواب سماواتك ورحمتك، ويستوجب رضوانك الذي تحب وتهوى وترضى عمن دعاك به، وحق عليك ألا تحرم به سائلك، وبكل اسم دعاك به الروح الأمين والملائكة المقربون والحفظة الكرام الكاتبون وأنبياؤك المرسلون والأخيار المنتجبون وجميع من في سماواتك وأقطار أرضك والصفوف حول عرشك، تقدس لك أن تصلي على محمد وآل محمد، وأن تنظر في حاجتي إليك، وأن ترزقني نعيم الآخرة وحسن ثواب أهلها في دار المقامة من فضلك، ومنازل الأخيار في ظل. آمين. فإنك أنت برأتني وأنت تعيدني، لك أسلمت نفسي وإليك فوضت أمري، وإليك ألجأت ظهري وعليك توكلت وبك وثقت. اللهم إني أدعوك دعاء ضعيف مضطر، ورحمتك يا ربي أوثق عندي من دعائي. اللهم فأذن الليلة لدعائي أن يعرج إليك، وأذن لكلامي أن يلج إليك، واصرف بصرك عن خطيئتي. اللهم صل على محمد وآل محمد. وأعوذ بك أن أضل في هذه الليلة فأشقى، أو أن أغوي ناسكا، وأن أعمل بما لا تهوى. فأنت رب السماوات العلى، وأنت ترى ولا ترى، وأنت بالمنظر الأعلى، فالق الحب والنوى. اللهم إني أسألك الليلة أفضل النصيب في الأنصباء، وأتم النعمة في النعماء، وأفضل الشكر في السراء، وأحسن الصبر في الضراء، وأفضل الرجوع إلى أفضل دار المأوى. اللهم صل على محمد وآل محمد. وأسألك المحبة لمحابك، والعصمة لمحارمك، والوجل من خشيتك، والخشية من عذابك، والنجاة من عقابك، والرغبة في حسن ثوابك، والفقه في دينك، والفهم في كتابك، والقنوع برزقك، والورع عن محارمك، والاستحلال لحلالك، والتحريم لحرامك، والانتهاء عن معاصيك، والحفظ لوصيتك، والصدق بوعدك، والوفاء بعهدك، والاعتصام بحبلك، والوقوف عند موعظتك، والاستجارة عند زواجرك، والاصطبار على عبادتك، والعمل بجميع أمرك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد خاتم النبيين وعلى عترته المهديين، والسلام عليهم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا قرأت القرآن جعلنا بينك وبين الذين لا يؤمنون في الآخرة وإذا قرأت القرآن جعلنا بينك وبين الذين لا يؤمنون بالآخرة حجابا مستورا. اللهم إني أسألك باسمك الذي به تحيي الموتى وتميت الأحياء وترزق وتعطي وتمنع يا ذا الجلال والإكرام. اللهم من أرادنا بسوء من جميع خلقك فأعم عنا عينه، وصمم عنا سمعه، واشغل عنا قلبه، واغلل عنا يده، وخوفه من بين يديه ومن خلفه وعن يمينه وعن شماله ومن فوقه ومن تحته، وارد له كيده، وارد له كيده برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم من ارادنا يا رب فاريد، ومن كادنا فكيد، واصرف عنا هم من ادخل علينا همه، وامكر بمن يمكر بنا فإنك خير الماكرين، وابقى عنا عيون الكفرة الظلمة الطغاة الحسدة الفجرة. اللهم انزل علينا منك السكينة، والبسنا درعك الحصينة، واحفظنا في سترك الواقي، وجل لنا عافيتك النافعة، وصدق أقوالنا بأفعالنا، وبارك لنا فيما رزقتنا برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وآله وصحبه.
To insha Allah. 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 To insha Allah.